Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da warhaka. Wata ‘yar tsaraba ce nake so ta kasance mini guziri da ‘yan uwa na musulmai gaba ɗaya. Wata ‘yar kissa ce gajeriya. Malam Alhassan Albasri ya taɓa ɗora ma wani ɗan dako kaya domin ya kawo mishi gida. Tun daga lokacin da wannan ɗan dako ya ɗauki wannan kaya, Malam Hassan sai ya ji shi yana faɗi cewa alhamdulillahi astaghfirullah. Haka yake ta maimaita wannan kalmomi guda biyu har suka zo gida. Bayan ya sallame shi sai ya tambaye shi, wani sirri ne yasa yake faɗin wannan kalmomi? Sai ya ce mishi, to ai bawa yana rayuwa ne tsakanin abubuwa guda biyu, tsakanin shi da mahaliccinsa. Na farko, wata ni'ima da Allah ya mishi sai ya gode ma Allah a kanta, shi yasa nake cewa alhamdulillah. Na biyu, wani ragowa da aka samu ɓangaren ɗan adam game da haƙƙin Allah, shi yasa sai ya nemi gafaran Allah, shi yasa nake cewa astaghfirullah. Hassan al-Basri sai ya ce, alhammalu afqahu minka ya Hassan. Ya kai Hassan, wannan ɗan dako ya hika fahimta. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kasance masu yawan gode ma Allah, masu kuma yawan neman gafara daga Ubangiji. Domin ɗan adam kowane lokaci yana cikin wata ni'ima da Allah ya mishi, ko kuma yana cikin ragewa game da haƙƙi na Ubangiji. Astaghfirullah, alhamdulillah, alhamdulillah, astaghfirullah.